Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. ‘Yan uwa, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan darasi. A darasin mu na yau za mu yi bayani ne akan wasu muhimman abubuwa a cikin Hotbit. Wato abu na farko da za mu fara bayani akan shi a cikin Hotbit shine yayin da za a yi listing ɗin sabon coins, sai ka ga mutane kawai lokaci guda suna zuwa su afka ma wannan coins ɗin. At the end sai kaga an zo an yi dumping ɗin coins ɗin, sun yi asaran da ba a yi tunani ba. Sai abu na biyu, sai kaga mutum yana da buƙatan ya sayi coins tun kafin coins ɗin ya tashi, sai kaga ya yi buying order amma ba za a siya mishi wannan coins ɗin a lokacin da ya dace ba. Sai abu na uku, kaga mutum ya shiga trading ya ci riba sosai, to yana da buƙatan ya saida wannan coins ɗin saboda ya kai adadin limit ɗin da ya kamata a ce ya sayar. Shi ma still sai ya selling order, kaga ba za a siyar mishi da wannan coins ɗin ba. A zahiri ana fuskantar waɗannan matsaloli sosai. To sai muka ga ya kamata a ce mu yi darasi na musamman akan wannan abu da yake faruwa a cikin Hotbit ɗin. So yan uwa, ba tare da na cika ku da surutu ba, kai tsaye bari mu je mu shiga mu fara darasin. Amma yan uwa, muna roƙon ku idan wannan shine zuwan ku na farko a channel na mai albarka, da ku yi haƙuri daga nan ƙasa na wajen subscribe da ku danna mana subscribe, domin hakan ne ke ba mu ƙwarin gwiwa wajen kawo muku darussan da suke zuwa daidai da buƙatuwanku. Mun gode. Kamar yadda kuke gani yanzu haka gashi nan, zan shiga cikin wayana, zan nemo inda Hotbit yake. Kamar yadda kuke gani yanzu haka gashi nan na shiga cikin Hotbit kenan. Yanzu haka gashi nan mun shiga, ya buɗe mana. Abin da za mu duba a nan daga nan sama, idan kuka kula, wannan duka ana tallan coins ne. Dama normally idan za su yi listing ɗin coins, za ku gan shi a sama nan ne ana yin tallan shi. Za ku ga ga sunan shi, ga lokacin da za a sa shi a cikin Hotbit ɗin, ga lokacin da za a fara trading. To yanzu haka idan kuka kula ga wannan coins ɗin DRCL ɗin nan. DRCL shine ma na farkon nan, kamar yadda kuke gani gashi nan yayi plus 6179. Wannan coins ɗin yau aka yi listing nashi. To abin da yake faruwa shine yayin da aka zo za a yi listing ɗin coins, dama already sukan sa wannan time ɗin. Yanzu haka kamar yadda kuke gani, mu ɗau wannan Zoom ɗin, shi ma still yau aka yi listing nashi. An sa shi a cikin Hotbit ne misalin ƙarfe 8, to amma ba a fara trading nashi ba sai misalin ƙarfe 10. Matsalan da yake faruwa a nan shine lokacin da za a yi listing na coins a cikin exchange, mutanenmu idan za su siya wannan coins ɗin ba su tsaya su yi monitoring ɗin kasuwa. Kai tsaye kawai za su zo ne su tsaya haka, kamar yadda kuke gani gashi nan mun tsaya a cikin kasuwa. Ana sake wannan coins ɗin ba tare da sun yi monitoring ɗin kasuwan ba, kawai sai su saya, suna tunanin cewa su ne sayan farko farko, ai duk wanda zai zo zai zo a bayan su ne, su sai su siyar. Ba su san kuma hakan ba hikima ba ne, asara ake yi. Idan coins ba na mutanen kirki ba ne, yayin da za su yi listing nashi sukan danna mata BNB ne mai yawa, su sa mata kuɗi sosai, wadda fitowan da za ta yi za ka ga ta fito a plus 2000, 3, kai har 10,000 ma tana iya fita, ko 1000, is depends da yanayin kuɗin da suka sa mata. To yanzu haka a ce ta fito a 1000, daga fitowan nan kawai kai sai ka saya. Kana saya suka tabbatar da cewa eh kun shiga a haka, kawai sai ku ga a take sun zazzare kuɗaɗensu, sai a yi dumping ɗin coins ɗin, ba a je ko ina ba. Ka saya a plus 1000 ne, sai ka ga a take ya dawo 100 ko 50. To kaga dole ka yi asara. Duk yadda wannan coins ɗin zai ɗaga, in ba dai Allah ne ya taimake ka ba, to sai ka ga ba lalle ne ma kuɗin ka ya dawo ba, sai dai ma maganan faɗuwa. To shi yasa muke ba da shawari, yayin da za ka sayi coins ka tsaya ka nutsu tukunna, ka ga ya yanayin kasuwan. Ya hau, an sa shi a plus 500, kaga ya je 600, 700, ka tabbata dai hawa ke, to kawai za ka iya ka saya. Sannan bayan ka riga ka saya kuma ka rage buri, kada ka yi tunanin sai ya kai wani adadi wadda baka tunani. Inda ka samu wani 2, 3x, 2x, kawai za ka iya fita, ko 4x da sauransu. Kar ka tsaya tunanin sai ya kai maka 10, 20, 30. A ina irin wannan burin yakan sa mutane su yi asara. Yawwa, sai abu na biyu kuma da nake so na yi bayani akan shi a nan shine.
Yayin da kaga coins kana so, misali yanzu haka ga nan wannan Mbox ɗin nan, kamar yadda kuke gani, yana plus 40 ne. Tun a plus 40 nan kake so ka saya, ka yi buying order, amma sai ka ga an ƙi a saya maka. Kafin ka ce mene yana plus 40, sai ka ga ya tafi plus 60, 80, sai ka ga ya tafi har 100, ba a saya maka ba. Kai kuma kana so kai wani ɗan trading naka ne. To idan kai cancel kuma, lalle fa ba za ka samu a wannan farashin ba. Farashin nan already ya riga ya barka kenan. To haka akan samu irin wa'annan matsalolin. To abin da za ka yi a nan shine, idan kuka kula daga nan sama normal, ga nan yadda yake, ai ga nan price na shi 9.458, 9.458. To kai idan ka tashi a buying, sai ka zo ka yi increasing ɗin order ɗin. Kaga yanzu haka yana 9.458. To kai kawai zaka goge wancan 58 ɗin, zaka iya ka kai shi 70 kawai kai tsaye. To kana kai shi 70 nan, insha Allah kana yin buying order, before you know it kawai sharp sharp zaka ga sun saya maka. Wannan kenan. Sai kuma still na biyu, sai ka ga mutum ɓangaren sell haka, mutum ne ya shiga trading, ya ci riba a cikin kasuwa. To da ya ci riba ya mishi 3x ko 4x, yana so ya fita, ya yi selling order, sai ka ga ya kai minti 30, kai wani ma har kwana ma yake yi ba su sayar mishi ba. To a nan zan baka wani strategy ne guda biyu, wani hikima guda biyu ne. Zan baka method ne guda biyu a shi wannan ɓangaren. Kun ga a buying shi mukan yi increasing ne, to a selling kuma mukan yi decreasing ne. A can za mu ƙara, a nan za mu rage. To yanzu haka idan kuka kula, gashi nan yana 3789. To kai idan ka zo ka, abin da za ka yi, za ka sa 3, za ka sa 3, sai ka ƙara da, sai ka sa 20, tunda ka ga yana 333 ne. To kai kuma za ka sa 320, ko kuma ka ga dama ma ka sa 310. Ka ga ai naka yayi ƙasa da farashi na kasuwa. To kana yin order, insha Allahu za ka ga ba zai ɗauke ka long time ba, za su sayar maka. Sannan kuma abu na biyu, har yanzu idan ka ga wannan ma bai maka yadda kake da buƙata ba, ba kawai idan ka yi selling order za ka naɗa hannu haka ka bar shi ba ne, a'a. Ka tabbata idan ka yi selling order ka ga bai maka ba, ka yi cancel, ka ƙara yin selling order ka ga bai maka, kar dai ka bar shi, ka tabbata ka ci riban nan, kar dai ka bar shi kawai, ka yi cancel, ka yi order, ka yi cancel. To insha Allahu har su samu su sayar maka cikin gaggawa. To wannan dai su ne process ɗin da ake bi a yi trading a cikin shi wannan Hotbit ba tare da samun irin yawan matsaltsalu haka ba. To yan uwa, muka kawo muku ƙarshen wannan darasi, da fatan kun ji daɗin wannan darasi. Sannan muna sake tunatar da ku da bai danna mana subscribe ya danna mana subscribe. Wanda yana da tambaya ko ƙarin bayani sai ya mana comment. Mun gode, ku kasance da Amaz Online TV.